Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa. Tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. Za ku ji cewa a Najeriya, Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da ci gaba da aiki kan ƙudurin gyaran dokar haraji. Haka zalika, wasu bama-bamai da 'yan ta'adda suka dasa a babban titin Zamfara, aƙalla fasinjoji shida sun mutu, wasu kuma suka raunata. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa a Isra'ila an samu ƙaruwar hare-hare da Isra'ila ta kai kan birnin Gaza, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar manya da yara. A Koriya ta Kudu kuwa, za ku ji cewa an fara yunƙurin tsige shugaban Koriyan ta Kudun. Idan muka tsallaka Faransa, za ku ji cewa a yau ake sa ran Majalisar Faransa za ta tsige Firayim Ministan ƙasar. A New York kuwa, za ku ji cewa an harbe shugaban kamfanin United Healthcare a wajen wani otal na Midtown na New York. A Nijar kuwa, za ku ji cewa Nijar ɗin ta ƙwace harkokin haƙo ma'adanan uranium daga Faransa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Idan wannan karan shi ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe. Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da ci gaba da aiki kan ƙudurin gyaran dokar haraji. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Barau Jibrin ne ya sanar da hakan lokacin zaman majalisar na ranar Laraba. Sanata Barau ya ce an umarci kwamitin kuɗi na majalisar ya dakatar da aikin da yake yi har sai wani kwamitin na musamman ya zauna da babban lauyan ƙasar. Wasu bama-bamai da 'yan ta'adda suka dasa a babban titin Zamfara, aƙalla fasinjoji shida sun mutu, wasu kuma suka raunata. 'Yan bindigan sun tayar da bama-bamai ne a kusa da ƙauyen Mai Lamba, inda suka kashe mutane shida tare da raunata takwas a jihar Zamfara, biyo bayan hare-haren bam da suka kai a baya-bayan nan wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane shida. Wani bam da wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne suka ɗana a Zamfara ya kashe mutane shida tare da raunata wasu takwas. Lamarin ya faru ne a kan hanyar da ta haɗa yankin da sauran sassan jihar. Kwamandan Runduna ta Ɗaya ta Sojojin Najeriya, Birgediya Janar, ya umarci sojojin da su tantance inda lamarin ya faru. A yanzu dai 'yan bindigan na ci gaba da addabar Zamfara. An samu ƙaruwar hare-hare da Isra'ila ta kai a kan birnin Gaza, inda jiragen na Isra'ila suka kai harin bam a asibitin Kamal Adwan na Gaza, wanda ke zama hari na biyar da sojojin suka kai kan asibitin a makon da suka gabata. Aƙalla Falasɗinawa 36 ne suka mutu sannan kusan 100 suka jikkata a hare-haren da Isra'ila ta kai wa Gaza. A cewar ma'aikatar lafiya, hare-haren da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon sun kashe aƙalla mutane 12, lamarin da ke barazanar tsagaita buɗe wuta da ƙungiyar Hezbollah. Kisan ƙare dangi na Isra'ila a Gaza ya yi sanadiyyar mutuwar Falasɗinawa aƙalla 44,502 tare da raunata 105,454 tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. A Lebanon, mutane 3,961 ne suka mutu yayin da wasu 16,520 suka jikkata a hare-haren da Isra'ila ta kai tun bayan fara yaƙin Gaza. An fara yunƙurin tsige shugaban Koriya ta Kudu. 'Yan adawar Koriya ta Kudu sun gabatar da ƙudurin tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan ayyana dokar ta-ɓaci da ya janyo ruɗanin siyasa. Majalisar Dokokin ƙasar na iya tsige shugaban ƙasar idan sama da kashi 2 bisa uku na 'yan majalisun suka kaɗa ƙuri'a. Firaministan Faransa na fuskantar ƙuri'ar yanke ƙauna a Majalisar Dokokin ƙasar a yau Laraba. Idan har 'yan majalisar suka rushe gwamnatinsa, lamarin zai jefa ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a Turai cikin ƙarin rikicin siyasa.
Muddin ba wani abu ne ya sauya ba, gwamnatin ta Valls za ta kasance ta farko da aka kawar ta hanyar ƙuri'ar yanke ƙauna a sama da shekaru 60, kuma a lokacin da Faransa ke faman yadda za ta shawo kan gagarumin giɓin kasafin kuɗi. An harbe shugaban kamfanin UnitedHealthcare a wajen wani otal na Midtown, kuma ya faru ne da safiyar yau a taron masu zuba jari na kamfanin. Ana ci gaba da neman ɗan bindigar wanda ya gudu a kan babur. Lamarin ya faru ne lokacin taron masu saka hannun jari na shekara-shekara na kamfanin. Nijar ta ƙwace harkokin haƙo ma'adanan uranium daga Faransa. Kamfanin makamashin nukiliya na Faransa Orano ya ce gwamnatin sojojin ta Nijar a yanzu ta ƙwace ayyukan da take yi na haƙo uranium a ƙasar. A watan Yuni ne mahukuntan ƙasar suka soke lasisin aikin kamfanin na Orano a Nijar, ƙasar da take ɗaya daga cikin mafi arzikin uranium a duniya, inda daga lokacin Orano ya dakatar da aikinsa. Wakilin BBC ya ce kamfanin haƙar ma'adanan a Nijar sun jima a ƙasar fiye da shekaru 50, inda ake yawan samun rikici da gwamnatocin ƙasar dangane da ayyukan wasu kamfanonin haƙar ma'adanan. Tun bayan da suka yi juyin mulki a ƙasar a watan Yuli, sojojin suka ce za su yi garambawul a dokar ayyukan kamfanonin da suke haƙar ma'adanai a ƙasar. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Sai dai tun a farko kun ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da ci gaba da aiki kan ƙudurin gyaran dokar haraji. Haka zalika kun ji cewa bama-bamai da 'yan ta'adda suka dasa a babban titin Zamfara, aƙalla fasinjoji shida sun mutu, wasu kuma sun raunata. Kun ji cewa Isra'ila an samu ƙaruwar hare-hare da Isra'ila ta kai kan birnin Gaza wanda ya yi sanadiyyar mutuwar manya da yara. Haka zalika kun ji cewa Koriya ta Kudu an fara yunƙurin tsige shugaban Koriya ta Kudu. Haka zalika a yau ake sa ran Majalisar Faransa za ta tsige Firayim Ministan ƙasar. Haka zalika kun ji cewa New York an harbe shugaban kamfanin UnitedHealthcare a wajen wani otal na Midtown na New York. Kun kuma ji cewa Nijar ta ƙwace harkokin haƙo ma'adanan uranium daga Faransa. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karon shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.